To fa, Abdul dai yaron wato ko mu ce muku ɗaya daga cikin wato yaran wato Prince Bello, wanda shine nan tsohon saurayin ko kuma tsohon mijin wato gidan sarki wato Fa'iza. Sai dai ko bayan barazanar da wato Sarki Sultan ya yi wa wato Abdulaziz, inda ya sa aka ɗauke shi aka sa shi a gidan duhu, inda ya kai tsawon wata kusan 6 a cikin wannan gida ba tare da an fito da shi ba. Sai dai ko bayan fito da shi ya musu alƙawarin kan cewa babu wanda zai faɗa. Duk da azabar da aka yi wa Abdul fa, ya ce bai kamata a ce ga azaba kuma gashi ya bar abu yana ci masa tuwo a ƙwarya ba. Inda ya je ya samu wato Fa'iza yake faɗa mata game da wannan labari da ya samu, kuma game da wannan abu da ya gani zahiri kan cewa fa a yanzu Sarki Abdulaziz yana so da ya auri Bintu, tsohuwar matar wato Prince Bello. Sai dai wannan abu ya ɗaga wato 'yar gidan sarki, inda take faɗa wa wato shi Abdul kan cewa fa idan har wannan magana bata tabbata ba, Abdul, za mu maka hukuncin da baka taɓa tunani ba. Duk da cewar na san Abdul baka tare da ni, amma wannan magana taka zan iya yarda da ita, ba zan iya yarda da ita ba. Sai dai wato Abdul ya ce mata wannan magana kamata yake faɗa mai martaba sarki, inda Fa'iza ta ce ba za ta iya faɗa mai martaba sarki ba domin bata ga da idon da za ta kalle shi ba. Inda in ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mai martaba sarki ya tara dukkan iyalansa inda ya tambayi kowa ra'ayinsa. Sai dai wato Fa'iza ta riga da ta haɗa, ko in ce mahaifiyarta ta riga da ta kwaɗaitar da ita kan cewa fa Sultan ne kawai wanda zai share mata kukanta, kuma shi ne wanda za ta aura, ɗan sarki jikan sarki. Duk da cewar mahaifiyar wato Fa'iza Fulani kenan, matar sarki, matar sarkin Gusa, inda ta tabbatar da cewa fa tsohuwar gaba ce tsakanin masarautar Gusa da kuma masarautar wato su Sarki Sultan, inda hakan bai sa ta ce wato ‘yarta kan cewa fa kada ta auri Sarki Sultan ba, ɗan gidan Sarki Abdulaziz. Wannan ne ya sa wato Fa'iza ta ce ba za ta faɗa wa mahaifinta ba, sai dai Abdul ya je ya shige mata gaba ya faɗa wa mahaifinta kan cewa ga abin da yake faruwa da ita, ma'ana ga abin da wato Sultan yake so ya aikata. Sai dai wato Abdul ya ce mata babu komai, kin biya, zan je in faɗa wato mai martaba sarki. Inda ya je ya durƙusa yake faɗa mai martaba sarki kan cewa ga abin da Sarki Sultan yake son ya aikata. Sai dai mai martaba sarki Gusa, sarkin Gusa ya riga da ya faɗa masa kan cewa shi fa a yanzu ba shi da ta cewa, inda ya riga da ya ba ta zaɓi, kuma da ita da mahaifiyarta sun ce sun ji sun amince za ta auri wato Sarki Sultan. Don haka ko ma me ya faru da ita ni babu ruwana, domin ta riga da ta ce min kan cewa shi take so da ta aura. Kuma auren wato Bintu da zai yi wannan ba zai sa ya ɗaga min hankali ko kaɗan ba, domin ai aure ba haramun ba ne ba, kuma kishiya ba ta zamo a addini kan cewa dole ba za a yi ta ba, ta zamanto dole a addini. Don haka Abdul, wannan magana taka ba za ta ƙara min komai ba illa ta ƙara min baƙin ciki, ko kuma in ce ta ƙara min farin ciki, domin duk mutumin da bai ji bari ba zai ji wowo. Na sani da ita da mahaifiyarta kwaɗayi ne yasa suke son su auri wato Sarki Sultan, domin da su rama abin da wato ƙanina ya musu wato Bello. Sai dai kan cewa Bello a yanzu na tabbatar da cewa kaf gidan nan babu wanda yake sona kamar sa, kuma abin da ‘yata ta yi masa na tabbatar da cewa ita ce da laifi. Hakan ne yasa nake hukunta wato Bello. A baya dai lokacin da Bello ya auri Bintu na jinjina lamarin, ma'ana na ga al'amarin ya zo babba kan cewa Bello har zai iya fita waje ya auri wata kuma ‘yar talaka. Hakan ne yasa nake goya masa baya. Sai dai Bello dama ya faɗa min kan cewa ba zan fahimce shi ba, kuma dukkan abin da 'yan gidan nan za su yi ba za su yi kamar sa ba, domin shi tsakani da Allah yake son wato mai martaba, ma'ana ni. Sai dai Abdul ya ce to mai martaba yana ga mai roƙonsa don Allah da ya taimaka ya warware wannan baiko da aka haɗa da wato ‘yarsa. Sai dai kuma mai martaba ya ce shi fa baya magana biyu, magana ɗaya yake yi a rayuwarsa, baya iya yin magana biyu. Hakan ne ya sa wato ‘yarsa ta ce ta shiga uku kuma ta shiga cikin tsaka mai wuya, ganin kan cewa fa a yanzu wato mai martaba ya jinye hannunsa game da lamarin aurenta, ya ce kawai dai Allah ya kai su lokaci a ɗaura wannan aure ma ta bar gidan gabaki ɗaya. Da muka koma ɓangaren Bintu, Bintu dai na nan na ta jimamin ganin yadda wannan ɗaurin aure zai yiwu, amma a zuciyarta tana sa ran kan cewa fa kamar Bello zai dawo. Ku biyo mu domin samun shirin namu da zarar mun ɗora cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Amma kafin nan muna ga mai roƙon kai idan ya kasance wannan zuwanka na farko, ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu.